Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sakamakon bayani da muka saka jiya game da tsaro da jami'an tsaro da alaƙarsu da mutane shine alaƙar addu'a. Mun samu tambayoyi daban-daban. Daga cikin tambayoyin akwai cewa shin babu bambanci tsakanin jami'an tsaron Najeriya da kuma na Bani Umayya? Tabbas akwai bambanci ta fuska daban-daban, amma hukunci baya bambanta ta fuska da muka ambata. Misali, Bani Umayya suna da ɓangaren addini, shine Bani Umayyanci, da sauraro daga sarakunan Bani Umayya wanda suke masu tsananin ƙiyayya da gidan Manzon Allah. Na Najeriya suna sauraro daga shugabannin ƙasa ne waɗanda ba su ma san addini ba, ba su ma san abin da ya faru ba. Hasali ma na Najeriya sun fi wa'yancan, kamar yadda Rumawa da suke Kirista suka fi Bani Umayya zama alheri ga imma, amincin Allah tabbata gare su. Hakanan ma wa'yannan suka fi zama alheri ga tafarkin Ahlul Bait fiye da Bani Umayya, domin wannan ba su da mazhaba da suke karewa. Hasali ma idan ka bi dokar ƙasa, to za su kiyaye maka naka ɓangare na 'yancin yin addininka ba tare tsangwama ba. Kuma za su yadda ka shiga ma siyasa, ka yi takara, ka ba su ƙuri'a, su yi aiki tare da kai, ka yi aiki a matsayinka na ɗan ƙasa, kana da wannan 'yanci. Don haka ma kenan sun fi na Bani Umayya zama alheri, domin suna karɓa ne daga waɗanda ba ruwansu da addini, ba su ma san shi ba. Balantana su yi gaba da gidan Manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare su. Abin da muka rasa a Najeriya shine yi wa juna adalci. Adalci ya karanta, ba bambanci masu addini ne ko ba masu addini ba, jami'an tsaro ne ko ba jami'an tsaro ba. Shi kuma adalci ɗin nan da shi ne in muka yi shi za mu samu soyayya tsakanin juna, sannan sai mu samu sajewa da juna, sai mu yi mu'amala da juna, sai mu yi aiki tare juna domin kawo alherai ga wannan ƙasa. Amma rashin adalci ya sa rashin soyayya, rashin soyayyan nan har tsakanin ɓangaren masu addini. Kana iya samun mutane mazhabarsu ɗaya, amma da ɗaya ya yi wa ɗaya nasiha kamar ya watsa masa wuta, gaba ce mai tsanani. Wancan da aka yi wa nasiha zai kira wanda ya mishi nasiha maƙiyi, mahassadi, makaza makaza. Alhali yana fassara kansa ne. Duk sanda ka je yawanci mutane suna yawaita wannan magana, suna fassara kansu ne. Ƙiyayyarsu da ɗaya ɓangaren tasa in yi musu nasiha sai su ce mashi maƙiyi. Hassadarsu ga ɗaya ɓangaren in yi musu nasiha sai su kira shi mahassadi. Kenan idan ba adalci ba soyayya, ba ma kawai tsakanin jami'an tsaro ba da al'umma, tsakanin su kansu masu addini ɗaya ko ɗariƙa ɗaya ko mazhaba ɗaya, to lallai ba za a samu zaman lafiya ba, za a samu hayaniya da rashin sajewa. Don haka domin cin nasara dole a yi programming, a yi tsari da zai kawo soyayya tsakanin juna, sannan kuma adalci shine zai gabata. Shi kuma adalci abin da zai gabace shi kyawun halaye. Ka tabbata za ka yi wa ɗan uwanka adalci kamar yadda kake so a yi maka. A cikin tambayoyin akwai abin da mutum zai fuskanta. Na ɗaya shine akwai son rai da fifita kai fiye da fifita lamarin imamai, amincin Allah ya tabbata gare su. In ba haka ba, ya za a yi mutum ya nuna cewa tsaron Najeriya ya fi muni akan na Bani Umayya ta fuskacin aƙida? Mu abin da muka sani shine ba hukumar da ta kai tasu muni, saboda ita kamilallen mutum imamin shiriya take kashewa, kuma shi take takurawa da shi da masoyansa da mabiyansa. Su suke azabtarwa, su suke sa takunkumi na tattalin arziki da walwala cikin jama'a. Don haka sun fi muni fiye da kowace irin daula. Sannan akwai lamarin ƙarancin adalci, ba mai juna adalci. Idan mutum ɗaya ya wani abu, misali da za a ce wani ɗan Shi'a zai wani laifi, za ka ji an ce ai 'yan Shi'a kaza. To ɓangaren tsaro ma haka ne, idan ɗan sanda ya yi laifi.
Da za a kama ɗan sanda ya yi sata ko ya karɓi cin hanci, to za a mamaye dukkan 'yan sanda ne gaba ɗaya. Ta yiwu ka ce da yawa suna yi, to tamkar yadda da yawa mutane suke yi ne. Mutum nawa ne ba zai ga kayanka ba ya ɗauka ya hana ko ya sata idan ya samu laga-laga, har a masallaci ake sani. To haka ma majmu'a ɗin 'yan sanda su ma za ka samu mutane wanda suke ba su da tarbiyya a cikinsu, kamar yadda za ka samu masu tarbiyya, haka ma sauran mutane. Ba bambanci tsakanin 'yan sanda da sauran al'umma ɗin. Wanda sunansa ya fi ɓaci shi ne ɗan sanda, saboda shi yana da mu'amala da doka. Idan mutum ɗaya ya yi abu, to za ta yi zafi, labarin zai yaɗu sosai. Amma rashin gaskiya miliyan nawa ake aiwatarwa a cikin Najeriya a kowace rana daga mutane. Cin amana nawa ake yi, karya alkawari nawa ake yi, ha'inci nawa ake yi, ba za su ƙirgu ba. Saboda haka idan mutum ɗaya ya yi, ba adalci ba ne ka ce za ka mamaye dukkan mutane. Haka ma ga 'yan sanda. Akwai mutanen da suke masu kirki, nagari, masu son gaskiya, masu son kariya ga doka da al'umma. Akwai ƙa'ida ta falsafa da take cewa barin alheri mai yawa saboda sharri kaɗan sharri ne mai yawa. Don haka kana ganin kamar jami'an tsaro matsala ne. A yau a ce a Najeriya 24 hours duk wani jami'in tsaro ya cire kakinsa, ya ajiye makaminsa, a ce babu jami'an tsaro, ka ga wannan 24 hours ɗin, awa 24 ya za ta zama maka. Saboda haka batun cewa kaza sharri ne, kaza ba daidai suke ba, alherin ya fi yawa nesa ba kusa ba. Alheri 95 a cikin sharri biyar, to ana rinjayar da alheri, saboda rinjayar da wannan sharri biyar, saboda kawai akwai sharri biyar, ka ce za ka rushe alheri 95, to shi ne sharri mai yawa. Wannan doka ce ta falsafa, ƙa'ida ce ta zamantakewar rayuwa, ƙa'ida ce ta hankali, ƙa'ida ce a kowane abu. Kakan iya samun jama'a ta yi taro, ta yi gangami, amma ka samu a wani waje an samu rikici, wani waje ya tashi lafiya lau. Sau tari wani lokaci mukan gutsire ƙissa ɗin. Da yawa al'umma ta ƙasar nan idan ta yi taro, za mu ga inda ake samun rikici, ko dai an sa ɓata gari sun yi ɓarna, dole 'yan sanda su shiga domin kare dukiyar mutane, kamar yadda ya faru a lamuran zanga-zanga. Wani lokaci wasu tarurrukan akan samu mutanen su sukan fara kai hari kan 'yan sanda. To idan 'yan sanda suka rama, to za ka samu an gutsire farkon ƙissa ɗin, an kawo ƙarshe cewa 'yan sanda sun kai hari sun kashe wane ko sun yi kaza. Alhali farkon ƙissa ɗin ba mu yi mata adalci ba cewa lallai akwai hannun da ya tsokane su ko ya jefe su. Adalci shine wanda zai ba da labari ya fara daga farkon ƙissa ɗin ko da yaushe. Ta yiwu a wasu wurare ka samu 'yan sanda ɗin sun saɓa, su ne farko, sakamakon ko dai tasirin wani babba a cikinsu wanda yake ƙin jama'ar da ta taru, ko kuma akwai doka da wasu jama'a ba su kiyaye ba, sai su yi amfani da wannan dama, sai su yi babban kuskure su sa ƙarfin da ya fice iyaka wanda bai cancanta ba a doka, kamar yadda aka sani yana yawan faruwa a Najeriya. Babban kiranmu ga jami'an tsaro shine su tabbatar da cewa sun samar da program wanda zai kawo kusanci tsakaninsu da mutane da soyayyar juna, sai zamanto suna aiki tare domin a samu zaman lafiya. Wannan program na community yana da kyau da suke da shi, wanda zai kawo soyayya da ƙauna da haɗin gwiwa. Amma har yanzu bai kammala ba sakamakon akwai gibi mai yawa na soyayya da ƙaunar juna tsakaninsu da da yawa daga cikin mutane. Yin adalci ga juna da ƙaunar juna zai taimaka sosai wajen ganin an samu daidaiton lamura. Za ka samu cewa wani yana yawan sukan 'yan sanda, amma shi ma da zai samu dama, wala Allah da ya yi muni fiye da nasu. Misali zan baka, akwai wanda lokacin muna fara karantar da tafarkin Ahlul Bait, yana jagoran wani gari, aka je a gaya masa cewa ina zuwa ina koyar da Tafarkin Ahlul Bait a wannan gari. Ya fusata yana cewa ba ni da wuƙar yanka, ba ni da bindigar harbi, ba ni da igiyar rataya, me kuke so in yi? Ba ni da 'yan sanda, ba ni da kurkukun da zan kulle shi. Me kuke so ku yi? Me kuke so in yi? Yana kuma zuga su su ɗau mataki na ƙarfi. Wannan da ya zamanto a lokacin shi ne yake da komai a hannunsa, da na gama yawo tun wannan lokacin. Da koyarwar Ahlul Baiti ta yanke. Alhamdulillah, a yau ya zama ana ganin su manya ne ma a ƙasa a cikin tafarkin Ahlul Bait, amma da raunan su a matsayin malamai. To masha Allah da fahimtar da suka yi. Amma misali ta bayar shi ne shi wannan mutumin da a wannan lokaci yana da doka, ya kake tsammani? Wane irin adalci zai mun? Ba wani adalci, saboda ya believing, ya imani da wani abu wanda yake kishiyantar abin da na fahimta. Don haka kowane mutum yana nasa kuskure, sai dai na binne nasa ne ya bayyanar da na wani. Rashin haɗa hannu da gwiwa da jami'an tsaro wajen tarurruka yana daga cikin babban abin da yake haifar da bala'i. Ko a cikin zanga-zangar da ta gabata ta ƙasa da aka yi da sauran tarurruka na mutane, duk inda aka samu haɗin gwiwa, to za mu ga an zauna lafiya. Duk sanda ba a samu jituwa ba da haɗin gwiwa, za mu ga an samu hayaniya da hatsaniya, wani lokaci da jami'an tsaro, wani lokaci tsakanin al'umma, wani lokaci ɓata gari su kai hari wurare su lalata su. Wannan matsalar ita ce muka so a yi maganinta a lokacin da aka samu matsala tsakanin wata ƙungiya da Najeriya muka shiga domin sulhuntawa. Ɗaya daga cikin dokar da muka so a yi amfani da ita wajen sulhuntawa tsakanin wa'incan mutane da hukumar Najeriya shine a sanya ƙa'idar cewa duk sanda irin wa'incan mutanen za su yi taro, to a tabbatar da cewa 'yan sanda ne za su zo su yi clearing ɗin hanya, su kula da wucewa da shiga da fice. Domin ɗan sanda ko soja idan ya zo yi mu'amala ɗan sanda ɗan uwansa, akwai fahimtar juna, akwai fahimtar yaren juna, kuma za a tashi lafiya lau. In ɗan sanda ya ga ɗan sanda ne yake kare abu, shi yake kula da abu. Amma ɓangaren wancan mutanen suka yi faufau, suka tsaya kyam, ba za su taɓa yadda da wannan ba. Wannan ya jawo ɗaya daga cikin karyewar tattaunawar sulhu. Muhimmi shine a tabbatar da cewa an sanar da 'yan sanda, an yi mu'amala tare, sun ma ba da guideline da sauransu akan inda za a bi. Hasali ma an tafi tare da su, domin ganin su yana sanyawa dole a san cewa abu ne bisa doka da ƙa'ida, kamar yadda yake faruwa a ƙasashen duniya. A wannan matsalar akan samu rashin fahimtar juna sakamakon doka da mai fassara doka da mai aiwatar da doka. Cewa mutum yana da 'yancin protest da zanga-zanga ko bayyana ra'ayi, amma wane ne zai shata layukan da zai bi? Shi ne ko gwamnati? Sannan kuma haka kawai zai fito a kowane titi, a kowane waje, duk inda ya ga dama. To wannan yana daga cikin matsala babba. Babban misalin da ni muke ba da misali da shi shine Jamhuriyar Musulunci. A Jamhuriyar Musulunci, duk wanda ka ce ma ya fito ya zanga-zanga ba tare da izinin hukuma ba, to shi ma ya san ƙarshen. Zai iya fuskanta har kisa a titi, domin wani layi ne mai zafi sosai. Don haka sai ya sanar, an ba shi izini, an shata masa, an sa jami'an tsaro sun kula da motsin. Idan ya kasance haka ne, sauran ƙasashe su ma duk tafiyar ce haka ne. Dole ne mutum yana zaman ƙasa ya kiyaye ƙasa. Shi ya sa ma zanga-zanga da ta gabata ya kyautatu lokacin da ya zamanto masu yin zanga-zangar sun samu haɗin gwiwa na jami'an tsaro, in ban da wasu wurare da aka ɗan samu hatsaniya kala-kala daban. Mafi yawancinta ba da jami'an tsaro ba, a wasu wurare an samu har da jami'an tsaro wanda suka keta doka, wanda muka yi kiran lalle a kama su a hukunta su sakamakon keta hurumi. Haka ma mutanen da suka yi ɓarna mun yi kira a kama su a hukunta su sakamakon keta hurumin jami'an tsaro da hurumin al'umma. Ba bambanci, adalci yana gudana a kan kowa. Idan ba a samu daidaito ba, to matsalar tana faruwa ne tsakanin al'umma, tsakaninsu da kuma tsakaninsu da hukuma. Kuma ana haifar da ƙiyayya da gaba da rashin samun sajewa tsakanin al'umma, wanda muka ce yana da hatsari ya ci gaba.
Lallai duk abin da zai kawo soyayya shine mafita, abin da zai kawo adalci. Ran Alhamis ina mota haya za ni Kaduna domin halartar wata samina da wata daura ta ilimi da aka tsara. A mota mun je wani waje tsakanin Kano da Zaria, sai zamanto akwai majmu'a ta wasu mutane da suke taro. Taro ne mai kyau, mai gwanin ban sha'awa, amma muka je wani waje da dole sai dai ka bi one way. Da na duba na ga mutane ba su wuce 300 ba lokacin da muka tarar da su, amma sun tare hanyar gaba ɗaya, sai dai ka bi one way ka yanke, sai ka je wani junction ɗin ka faɗa hannunka. Direban motar mu ya ce ba zai yadda ba, har da zagi ya kewaya zai bi, aka sake tare shi, wannan majmu'a tare shi. Wata mata a ciki ba ma musulma ce, ce, "Oh, mutanen ku sun daidaita da gwamnati. Kaga yanzu ga shi nan ga 'yan sanda a tsaye, amma su suke control ɗin hanya." Sai zamanto an kewaye motar, sai ka samu, sai ka daure abin da kake ji na labari. Wayannan mutane kaza, wayannan ji ba su da ma yawa, amma sun tare hanya, sun tsaya tsakiya. To da za a samu tsari a ce 'yan sanda suka tsara, ba mamaki su ce mutane su jera mutum uku uku, hanyar mota ta kasance tana tafiya. To amma wannan sai mutane sai an tsare hanya. Shi kuma ba zai yadda ba, sai dai ya faɗa da al'umma ɗin, shi wancan mai taron, ko ya faɗa da 'yan sandan, matuƙar an ce ba za a bar shi abin da yake so ba. A lokaci guda kuma ya sa wasu ka cewa hanyar mutane dole su bi one way, wanda hakanan yana iya haifar da hatsari a wancan hannun. Saboda haka lallai wannan yana da larurar haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da al'umma domin ganin an daidaita lamarin al'umma. Ƙiyayya ba inda za ta kai mu, rashin adalci ga juna ba inda zai kai mu, ba zai samu yarda Allah ba da manzansa. Don haka ne kowa yake laifi, amma kowa zai take laifinsa, kuma kowa laifin ɗaya ɓangaren yake gani. Kuma in ka ce za ka gaya kowane ɓangare gaskiya da yake ba da report ɗin ƙarya ya danne domin ya kare laifinsa, to za ka zama abokin ƙiyayyarsa. Abin da ya rage ga malami shine ya faɗi dokoki da abubuwan da suka dace, in ya so ya bar saura ga mutane, saboda ya yi saboda Allah kuma ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. In al'umma ta ji, to ita ta amfana, in ba ta ji ba, ita ta cutu. Fatanmu shine a yi wa juna adalci, a yi wa kai adalci, a yi wa juna soyayya, a so juna, a haɗa. Ba abin da zai ba mu mafita sai tattaunawa. Ƙiyayya da juna, da gaba da juna, da nisantar juna tsakanin ɓangarorin al'umma ba inda zai kai mu. Batun cewa wannan jami'in tsaro ne ina ƙinsa, wannan ba jami'in tsaro ba ne ina son sa, ba taso ba. Wannan jahilci ne da sakarci. Ba ma ƙa'ida ba ce ta hankali, sannan ba ƙa'ida ba ce ta shari'a, sannan babu yarda Allah a cikin wannan abubuwa da suke wakana. Sannan daga ƙarshe muna rufewa da cewa 'yan siyasar ƙasar nan da shugabannin ƙasar nan su ji tsoron Allah. Rashin adalcin da suke yi zai kai ga ƙasar inda ba sa tsammani. Zaman lafiya zai ƙare musu, kamar yadda suke gani ya ƙare wa mafi yawancin mutanen da suke wasu jihohi, a wasu yankuna, a wasu nahiyoyi. Idan ba su da kayan soja isassu, su sayo su kawo. Idan adadin sojan ne bai ishe su ba da jami'an tsaro, su ƙara su. Idan ƙwarewa ce ba su da, su nemi taimakon ƙwarewa. A cikin ƙasar nan akwai ƙwararru da za su dafa musu, su taimaka musu. Duk wani abu da suke tunanin babu shi, to akwai wanda za su iya kammala musu shi a cikin wannan ƙasa. Su ji tsoron Allah. Idan ba su yi adalci ba, to tabbas sakamakon da za a yi ta girba zai muni sosai. Sannan waɗanda suke ganin tashar mu ba ta da kiliya su yi haƙuri. Kayan aikin da muke da su kenan, iyakacin abin da za mu iya yi mu gabatar. Da fatan Allah Ta'ala ya huwace mana, ya hore mana abubuwan kayan zamani masu ƙarfi da za mu iya gabatar muku da hoto wanda ya fi wannan kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.